Bihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 20 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 20 a yau wannan 21 a yau wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci uku ne ma na ce.
خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukake ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum allazi khalaqakum, ku bautata ma Ubangijinku wanda shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suke kafin ku cikin al'ummomi da suka wuce baya a tsawon tarihin ɗan adam a ban kasa, la'allakum tattaqun, domin ku zanto masu takawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa a gare ku, kuna kaiwa ku komo a cikinta, ku yi zirga-zirga a cikinta, ku yi noma, ku gina gidaje, ku kakkafa masana'antu a sararinta. Wasama bina'a, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini, wata rumfa da take muku inuwa, ko kuma wato ainihin kamar wani rufi. Waja'alna sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha muridun. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji shine wanda ya saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa akhraja bihi, sai ya fitar, bihi ai bi sababi zalikal ma, a sanadiyan saukar wannan ruwa sai Allah ya fitar minas samarati, dangin 'ya'yan itace da kayan abinci, rizqan lakum, domin su zanto arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, da dai kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, arhali kuna cikin sani. Wannan aya ɗaya ne daga cikin ƙwararren dalilai da ke nuna cewa maganar waɗansu malamai da ke cewa duk aya ko kuma surar da a cikinta akwai ya ayyuhan nas to sura ce Makkiya, aya ko surar da a cikinta kuma akwai ya ayyuhan lazina amanu ta zama madaniya. Hujjar su, ya ayyuhan nas kira ne zuwa ga dukkan mutane. Wannan ya dace da ai irin wannan kira ne a Makka kafin hijira, domin a lokacin nan galibi mutane kafirai ne, bisa riga sun musulunta ba. Amma ya ayyuhal ladzina amanu kira ne keɓantacce zuwa ga waɗanda suka yi imani, wanda wannan ya dace da adadin musulmai da ke Madina bayan an yi hijira, bayan daular musulunci ta kafa ta yi ƙarfi. To amma wannan magana ce ba mai ƙarfi ba, domin gashi a nan Allah na cewa ya ayyuhan nas u'budu rabbakum allazi khalaqakum a cikin suratul Baqara, wanda suratul Baqara madaniya ce gaba ɗaya bittifaqil ulama. Ga kuma Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba, a farkon suratul Nisa, wanda suratul Nisa ita ma madaniya ce bittifaqil ulama. Ashe ya ayyuhan nas ba shine ma'aunin sura ta zanto Makkiya ba, kamar yadda ya ayyuhal ladzina amanu ba shine ma'auni na cewa lalle ne sai ta zanto madaniya ba, ta iya zantowa madaniya din. Dan haka dai babban abin da ake izina da shi wajen cewa wannan sura Makkiya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafi yawa cikin adadin ayoyinta sun sauka kafin hijira. Kamar yadda abin da ake lura dan a ce wannan sura madaniya ce, ta zanto gaba ɗayanta ko mafiya yawa cikin ayoyinta sun sauka ne bayan hijira, to ta zama madaniya kenan. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ubudu rabbakum, ku bautata ma Ubangijinku. Menene abin da ake kira al'ibada? Bauta tana da ma'ana guda biyu. Idan mun ɗauki al'ibada bi ma'ana fi'lul abdi, Aikin da bawa zai yi. Sa'ilan nan sai mu yi ta'arifin da bauta da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima. At-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'zima, wato kaskantar da kai ga Allah, risna ma Ubangiji ta'ala, risna ma ta ƙarshe, domin ganin girmansa, domin jin tsoronsa. Allah ne ake jin tsoro sama da kowa, kuma Allah ake ƙauna sama da kowa. Jin tsoron Allah ɗin nan shine zai sa ka rinka guje ma wutarsa, ƙaunarsa ɗin nan ita ce za ta sa ka rinka fatan shiga aljannarsa, wanda dama akan waɗannan al'amurra guda biyu ne wato ainihin ake gina ibada, alkhawf war raja. An gane ko? Wa yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Alkhawf war raja akan su ake gina ibada. Dan haka idan mun ɗauki ibada bi ma'ana fi'lul abd, wannan shine ta'arifin ta: kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaskantar da kai din da ya ƙunshi jin tsoronsa, ya kuma ƙunshi girmama shi Allah din ta'ala. Amma idan za mu yi ta'arifin ibada bi ma'ana ma yuta'abbadu bihi, abin da ake bauta da shi, to shine sai a koma kan maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah: ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batina. Wannan idan mun ɗauki ma yuta'abbadu bihi kas salati waz zakati waz zikri wal hailalati wal hawqalati wa hakaza ila akhirih, sai zanto ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Amma idan mun ɗauki fi'l al-abd, shine at-tazallul wal khudu' hubban lillahi ta'ala wa ta'ziman lahu. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicce waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Lafazin la'alla yana da ma'anoni, amma dai mafiya bayyanan ma'anoninsa wanda suka fi kusa su ne guda biyu. Ko dai mu ɗauke shi da ma'ana at-tarajji wa tawaqqu, fatan samun abu, sa ran samun abu. Wato ku bautata ma ubangijin ku la'allakum tattaqun, kuna masu sa ran za ku zama masu takawa. Ba wai shi Allah din ne ke sa rai ku zama masu takawa ba, domin a cikin sa rai akwai shakka, shakka kuma ta kore yaƙini. Allah ko yana da cikakken ilimin da babu shakka a cikinsa. Amma mu 'yan adam ilimin mu wani lokacin mu samu tabbas, wani lokacin mu samu shakka. Da haka sai ake samun tawaqqu wa tarajji, sai zanto wannan fi ma ya'udu ila al-abd la fi ma ya'udu ila Allah ta'ala. La'allakum tattaqun, domin sa tsammanin ku zama masu takawa. Ko mu ɗauki la'alla bi ma'ana lamu ta'lil, ay li takunu min al-muttaqin kina. An gane ko? اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Lafazin ja'ala yana yin ta'addi wani lokaci zuwa ga mafa'ulan bihi guda biyu, wani lokaci zuwa mafa'ulan bihi guda ɗaya. Idan yayi ta'addi zuwa ga mafa'ulan bihi guda ɗaya, to a wannan lokacin sai zanto ma'anarsa khalaqa. An gane ko? Wa ja'ala zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim. Kaga ja'ala zulumati, kaga ja'ala fi'li din kenan, fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, az-zulumati maf'ulan bihi gashi guda ɗaya ne, wan nur ma'tufun alayhi. To kaga nan gurin ja'ala bi ma'ana khalaqa. Amma idan ja'ala ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, kamar ja'ala lakumul arda al-maf'ul al-awwal kenan, firashan al-maf'ul ath-thani, kaga ya buƙaci maf'ulan bihi guda biyu, to wannan lokacin sai zanto ma'anahu sayyara. An gane ko? Ja'ala lakum al-arda firashan ay sayyara lakum al-arda kal firash, domin bayan ya halitte ta tana tare sai kuma ya shimfiɗa ta. Kaga shimfiɗawar aiki ne na biyu bayan halittarta. To kaga tasyir kenan, bayan da tana tattare wuri guda sai aka rikida ta, aka juya ta, kuma aka shimfiɗa ta. Wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibal arsaha ila akhirih. Ja'ala lakum al-arda firashan, Allah ya sanya muku kasa kamar shimfiɗa, was sama'a bina'an, kuma ya sanya muku sama ta zanto kamar gini. Malamai na kawo wata mas'ala ƙarƙashin wannan aya. Mutum da ya rantsa ya ce wallahi tallahi yau ba zan kwana akan shimfiɗa ba, sai kwana akan dandamalin ƙasa, ya warware rantsuwarsa ko bai warware ba? Domin Allah Ce ja'ala lakum al-arda firashan. Allah ce kasa ya sa mata suna shimfiɗa, shi kuma ya rantse ce ba zai kwana kan shimfiɗa ba, sai kwana kan kasa. Da nassin alqur'ani wa ja'ala lakum al-arda firashan. Allah ya sanya muku kasa ta zama shimfiɗa. Kafara ta kama shi ko kuwa? Mutum ne ya rantse ya ce wallahi yau ba zan yi amfani da fitila ba, sai ya amfani da hasken rana. Allah kuma ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraj fitila kenan, rana da ke dallarowa daga sama Allah ya sa mata suna fitila. Kace kuma yau wallahi ba zan yi amfani da fitila ba, sai kai amfani da hasken rana wajen karanta takarda ko karanta rubutu ko menene. Ka kai amfani da fitila kenan. Rantsuwa ta kama shi ko ta kama shi ba? Ma'ana kafara ta haukan shi ko ta haukan shi ba? Waɗansu malaman suka ce tun da dai ya rantse da wannan abu kuma da nassi na shari'a Allah ya sanya wa ƙasa ta zama shimfiɗa, da nassin shari'a Allah ya ambaci rana da sunan fitila, kuma ya rantse ba zai amfani da fitila ba, kafara ta kama shi tunda ya amfani da hasken rana. Haka tunda ya kwanta a ƙasa kafara ta kama shi. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ana koma ne zuwa ga urfi, saboda akwai ka'ida ta usulul fiqh da take cewa al'ada muhakkama. A urfi yadda muka saba magana mu yan adam, idan nace zan yi amfani da fitila, ina nufin rana ne? Ina nufin fitila da ake kunnawa. Rana ko ba mu muke kunna ta ba. Idan nace na shimfiɗa shimfiɗa ko na kwana akan shimfiɗa, a urfin mu yadda muka saba yin magana a cikin al'adunmu da maganganunmu, me muke nufi da shimfiɗa? Irin wanda kai ka shimfiɗa da kanka ba ƙasa ba. Da haka da wannan ake hukunta mutum. Waɗansu malamai ku cikin mazhabar malikiya suka ce a sai a bincike shi niyyarsa. Lokacin da kai ce wallahi tallahi ba zan kwana kan shimfiɗa ba, ka hararo har ƙasa ma ba za ka kwana kanta ba, dan ita ma Allah ya sa mata suna shimfiɗa. In a niyyarka ka ɗauki umumi, yanzu ka kwanta akan ƙasa ka fara ta kama ka. Domin al'ibratu bil maqasidi la bil alfazi, innama al a'malu bin niyyati, al umuru bi maqasidiha. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Da tumatiri da tattasai da dankali da gero da dawa da masara duk sunansu arrizqu. Tun da Allah ce fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, sunansu arziki. Kaga kenan amfanin gona da ke fitowa shine ma arziki. Da haka makamashin arziki da yafi kowanne zama arziki shine noma, ba man fetur ba. Man fetur nafila ne, ba shine farilla ba, dan ba a cin shi, kona shi ake, makamashi ne. Amma da gero da dawa da masara da shinkafa da alkama da tattasai da tumatiri su ake ci a rayu, su suke gina jikin dan adam, ba man fetur ba. Da haka arziki in ana so a auna cewa jiha tana da arziki ya danganta yadda take da noma da kiwo. Ƙasa tana da arziki ya danganta yadda take dogara da kanta wajen ciyar da kanta, ta yadda ba sai tayo fataucin kayan abinci ba daga waje. Dan abin da Allah ya sanya mu arziki shine wannan. Afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madannaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa zikra li kulli abdin wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Sai ta me? Rizqan lil ibad. Dangin abin da ke fitowa daga kasa shine arziki, ba man fetur ba. In kaga kasa tana auna fetur a matsayin arziki, wato jahilai sun yawa a ƙasar ke. Bayan ga ƙasar noma, bayan ga ƙasar noma. Shi yasa lokacin Sarki Faisal da Amerika suka yi masa shakiyanci, sai ya gayyaci shugaban Amerika na wancan lokacin, ya shirya masa wani gari a bayan garin Riyadh. Gari ne kawai aka yi da tent, bukkoki irin wanda Laraba suke lokacin jahiliyarsu. Duk abin da ke cikin garin wanda yake ala tabi'atihi ne, ba tare da sa hannun bature a ciki ba. Ba wutar lantarki, sai fitilar kwai, sai a ci balbal. Babu komai sai dabino, sai shayi, sai naman raƙumi, sai kaza. Kayan fada yasa sojoji suka yi irin faretin nan da kayan fada na gargajiya, da masu, da takubba, da bindiga irin ta gargajiya, irin ta toka. Ya ce wa Amerikawa, wallahi idan kuka ce sai kun tursasa ni, na bi manufofinku akan Gabas ta Tsakiya, a shirye nake rijiyoyin man fetur ina in kona su, mu koma irin wannan rayuwar da muka yi kwana 3 da kai a nan. Yace dan na zo ne dan in yi addini, ban zo ba dan arziki. Ko ba haka ba? Kuma da wanda ya rayu a nan kwana 3, tunda har na rayu a nan kwana 3 yana shugaban kasa, kai ma daga Amerika ka zo ka rayu a nan kwana 3, ma'ana za mu iya, kowa ma zai iya rayuwa akan wannan tsarin ko ba lantarki. Ina fatan kun fahimta. To yana da kyau mu rinka fahimtar menene arziki da nassin Alqur'ani mai girma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gwamnatocin mu suna kula da noma ne? Suna kula da kiwo ne?
Ba ma ƙirga ma noma cikin arzikin mu. Amma in ba haka ba, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Jigawa, jihar Zamfara, jihar Kano, jihar wane ne kadai ba su isa su ce da Najeriya ba gaba ɗayanta? Jihohi uku kawai na arewa masu rinjaye musulmai, in za su yi noma da kiwo da gaske, abin da suke samu na kaso daga gwamnatin tarayya ya kasance sun sarrafa shi a noma da kiwo kadai, da an daina mana dariya ana cewa wai muci ma zaune ne, sai dai a haƙo man fetur, mu ko mu zo mu cinye ko mu dace ko me ko me. Mun ko mu muke da arziki na gaske, mu muke da ƙasar noma. Su can suna da ƙasar noma ne? In kaga an noma wani abu, kwakwa ce. Yau a cikin kwakwan da yake fatan ya ci kwakwa? Wallahi ne dai bana fatan in ci kwakwa. Ba ya ce zaka ci kwakwa, ka gama yawo. Fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Fala tajalu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Abun nufi, Allah ne kadai ya kadaita da halittar ku, samar da ku, ku da waɗanda suke kafin ku. Allah ne kadai, shi kadai ya shimfida ƙasa, ya gina sararin samaniya, ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai ba tare da wani ya taya shi ba cikin mutane. To tunda ko haka ne, shi kadai ake bautatawa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wato a nan gurin an ambaci waɗansu ɓangare na rububiyya don a kafa maka hujja da ilahantakar Ubangiji, domin alkhalq janibi ne na rububiyar Ubangiji, shine rabbu. Al-ijad min al-adam, inzalul matar min sama, imbatin nabatat, dukkan su waɗannan jawanib ne na rububiyar Ubangiji. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun janibi ne na ilahantaka. Irin yadda ya wancan shi kadai, to kai kuma sai ka bautata masa shi kadai. Shi yayi nashi aikinsa shine samar da ku da kuma tabbatar muku da abin da rayuwarku za ta gudana da shi a duniya. Ku kuma wajibin ku yi naku shine ku bautata masa shi kadai ba tare da kun hada shi da wani ba. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Da haka ya tabbata cikin hadisin Bukhari, yana daga cikin laifin da yafi kowanne girma an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka shi kadai. Ka tashi roƙo ka roƙi wani wanda ba shi ba. Ka tashi neman arziki ka nema wajen wani wanda ba shi ba. Ka tashi bauta ka bauta wani wanda ba shi ba. To wannan shine laifin da yafi kowanne girma. Don haka Allah baya gafartawa ga wanda ya mutu yana wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shine fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.